بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين، ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة هبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan ya yi mana bayani a ayoyin da suka gabata irin fama da Sayyidina Musa alaihi salam ya yi da Banu Isra'ila, ya nuna irin warware alkawura da suke yi. A nan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana bayyana abu muhimmi, menene yake saka mutane suna ƙin bin annabawa, kuma menene yana sa mutane su ƙi bin gaskiya, menene yana sa mutane su ƙi bin dokoki da abubuwan da manzanni suka zo da shi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ubangiji yana tabbatar mana da cewa wannan ba komi ba ne abin da yasa suna yin haka illa girman kai. Shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqqi. Yace zan juyar, wato a nan zan jazo da ma'anar zan juyar, amma haƙiƙanin ma'anar ayan sa'amna'u, zan hana zukatan waɗanda suke yin girman kai ba tare da wani haƙƙi ba, zan hana zukatan su fahimci ayoyina. To, a nan Ubangiji ya ce zan juyar daga ayoyina waɗanda suke yin girman kai a ƙasa ba tare da haƙƙi ba. To, menene abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake nufi da shi a nan? Idan mun koma can suratu Ghafir ne ke? Suratu Ghafir. ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا ماذا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. Sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana kulle zuciyan duk wani mai girman kai kuma mai tsaurin rai. Da mai tsaurin rai da mai girman kai, Allah yana kulle zukatansu, ba sa fahimtan ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Hakan nan kuma Allah a cikin hikimansa baya son masu girman kai. Me yasa baya son su? Domin ba su yi imani da lahira ba. Suna ganin shawararsu ta fi ta annabawa, kuma shawararsu ta fi da abin da an zo musu da shi daga wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Har ila yau idan mun koma cikin Ƙur'ani, Ubangiji a suratul Nahl yake cewa ilahukum ilahun wahid fallazina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkiratun wa hum mustakbirun la jarama anna Allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linuna innahu la yuhibbul mustakbirin. Allah baya son masu girman. Har ila yau Ubangiji tabaraka wa ta'ala anan ya nuna bayan ya kulle zukatansu, sa'an nan baya son su, sa'an nan kuma zai hana wa masu girman kai shiga aljanna. Innal lazina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Hakan nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Sahih Muslim yana bayani, ya bayyana cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi misqalu zarratin min kibir. Ba zai shiga aljanna ba wanda akwai a zuciyan shi gwargwadon ƙwayar zarra na girman kai a zuciyan shi, ba zai shiga aljanna ba. Wasu malamai sun ce to ba zai shiga aljanna ga baki ɗaya ba ne ko a'a? Sun ce a'a, zai shiga bayan azaba, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa a hadisi, ya ce, idan bawana ya zo mun cike da abun cike da duniya zunubai ya zo da su, baya shirka da ni, zan gafarta mishi. To a nan abun da ya kamata mu tsaya a kan shi mu tambayi kawunanmu, menene ake nufi da girman kai? Domin yanzu ana shiga haƙƙin mutane da yawa ba tare da ka san mutum ka zauna da shi ba, sai ka yi mishi hukunci yana da girman kai. In ka ga ya sa tufafi mai kyau, ya ga waje mai datti baya so ya zauna, ya zaɓi ya zauna a waje mai kyau, sai a ce yana da girman kai. A idan ka kulla wani ka gan shi baka son shi, sai ka ce yana da girman kai. A'a, ba haka ba. A hadisin nan da muka karanta da farko, wani mutum yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, yuhibbu ar-rajula an yakuna sawbuhu hasanun wa na'luhu hasan. Shin wannan ma girman kai ne? Ya ce ɗayanmu yana so ya ga tufafinsa yana da kyau, takalmansa suna da kyau. Shin wannan ma girman kai ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, al-kibru batarul haqqi wa ghamrun nasi. Ya ce girman kai in gaskiya da kallon mutane da idon kaskanci, kaga kafi mutane. Wannan shine abin da ake nufi da girman kai. Wato duk lokacin da an samu mutum baya son gaskiya, idan an gaya mishi gaskiya zai ji kaman an soke shi da wuka, ko an ɗaura duniyan nan a kansa, ko yana ganin shi yaya za a gaya mishi wannan, shi kilama za a gaya mishi wannan. To wannan lalle in ya bincikansa akwai girman kai a cikinsa. Domin ba lalle ba ne wasu mutane kuma suna hukunci cewa idan an ga mutum yana nisantan mutane, baya so haɗuwa da mutane da yawa, sai a ce mishi ai wane yana da girman kai, baya son haɗuwa da mutane. Ko an ga mutum masalan mai hali mai kyau, irin yana dariya, yana mu'amala da mutane, sai a ɗauka kuma bashi da girman kai. Ko kaɗan ba haka ba ne, don ƙur'ani ya bayyana mana. Idan mun dawo baya akan ƙissan Al-Akhnas ibn Shuriq As-Saqafi, kaga ayoyi da dama sun sauka Ƙur'ani. Al-Akhnas ɗin nan daga cikin mutane ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin daɗin hira da shi, ko ma baya nan manzon Allah zai aika ce a kira shi ya zo ya zauna a ji hiran shi. Yana da daɗin magana, kuma yana manzon Allah kuma yana bashi sha'awa irin sanin zaman duniya, yadda Al'akhshan yake ce mishi, yana bashi labarai in mutum yana so yayi kaza gashi yadda zai yi kaza. Wato wannan hikiman da Allah ya bashi, manzon Allah yana son ta. Amma Sayyidina Umar ko kaɗan baya son ganin sa, baya son ganin sa. Kullum yana nuna manzon Allah wannan ka rabu da shi, wannan kaza. Sai wata rana Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladdul khisam wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad wa idza qila lahu ittaqillaha akhazathu al izzatu bil ismi. Allah ya ce fa hasbuhu jahannam. To girman kai in gaskiya, duk lokacin komin kirkin mutum, komin kirkinsa, in ka samu mutum baya son gaskiya, to wallahi yana da girman kai. Kuma girman kai, me yasa Allah baya son girman kai? Domin girman kai shine tushen hasada ma. Kawai zaka kalli wane, ni wane nan in shi din ne bana son shi, duk abin da wane yana ciki ne bana cikinsa. Me yasa? Lokacin da Allah ya yi rabiyansa, ya yi abunsa, ya karɓi shawarar wani ne, la yus'alu amma yaf'al, ba a tambaye shi abin da. To don haka muddin kaga shine a nan zaka ga sahabbai suna da ladabi kuma ba su da girman kai. Sayyidina Khalid ibn al-Walid ya san akwai dan wani abu tsakanin shi da Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Lokacin da Sayyidina Abubakar Allah ya karɓi ransa, ana naɗa Sayyidina Umar, farkon abun da ya ce an cire Sayyidina Khalid daga wannan jan daga ya zama shugaban sojoji din, an saukar da shi. Me yake Sayyidina Khalid? Ya ce wallahi ma ana bi'asin li amiril mu'min. Shine shugaban ya mayaka ga baki ɗaya, amma ya yarda zai shiga ƙarƙashin Abu Ubaid al-Jarrah ya zama soja ne kawai, matsayin shi an saukar, bai yi girman kai ya ce zai koma ya zo ya zauna ba, a'a, ya zauna.
Kaga karɓan gaskiya kuma daga cikin addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana ce ba Allahumma as'aluka kalimatal haqqi fi rida wal ghadab. Ina roƙanka kalmar gaskiya, in faɗe ta ne ko in an faɗa mun in karɓa ne a lokacin fushi kuma a lokacin da bana cikin fushi, duk in karɓi gaskiya. Daga cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyashe mu, Allah ya rufa mana asiri, kuma mu yi hattara kada mu shiga haƙƙin mutane. Idan ka ga mutum ya gudu wa abu, kafin ka tambaya wane me yasa baya son abu kaza, ka samu hujja, kada ka yi hukunci wa mutum da girman kai. La'alla ma gudun fitina ne, ko wanda yake mu'amala da su ɗin sun ƙi gaskiya, sa'an nan ya gudu ya bar su, kai kuma ka koma gefe kana mishi hukunci da wata hujja. Allah ya ɗaura ka akan kai hukunci wa mutane? Baka da hukunci. Wannan abin da ake so da kai, idan ka ga mutum musulmi yana cikin hali mara kyau, ka masa addu'a, ka ce Allah ya shiryar da shi, ni ma kuma Allah ya shirye ni. Haka ake neman mu so. A nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ce sa asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi, wato zan kulle zukatan mutane waɗanda suke yin girman kai a bayan ƙasa ba tare da haƙƙi ba. Zan kulle zukatansu, ba za su karɓi duk abin da za a gaya musu na alkhairi, ba za su ji ba. Shine Ubangiji ya fara bayanin yaya halin masu girman kai ɗin nan yake. Ya ce wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Kowace aya sun gani, annabawa sun zo da ita ne, manzannin sun zo da ita ne, ba za su yi imani da ita ba. Kamar yadda mutanen Musa a jiya muka faɗa, suna ce wa qalu mahma ta'tina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minin. Ko da wace aya ka zo mu bara mu yi imani ba. To haka Allah ya ce ɗaya daga sifofinsu, duk wata aya idan sun gani ba za su yi imani da ita ba. Wa in yarau sabila rushdi la yattakhizuhu sabila. Idan sun ga hanyar shari'a ba za su riƙe shi hanya wanda ya kamata su bi ba. Duk lokacin da an ce ga wannan hanyar shari'a ne, to za ka ga suna da uzuri 1000 wanda zai sa su kauce wa hanyar shari'ar nan. Wa in yaraw sabila rushdi la yattakhizuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhizuhu sabila. Hakan nan kuma daga cikin sifofinsu masu girman kai din, idan sun ga hanyar bata ita ce suke bi, za su gwammace ta akan hanyar shari'a. Ko da yaushe hanyar bata ita tafi musu jin daɗi. Domin me yasa? Domin hanyar gaskiya akwai ladabi a cikinta, akwai saukar da kai, akwai biyayya, akwai bin na gaba, akwai rahimtan na baya da sauransu. A'a, suna ganin wannan bata lokaci ne. Su dai hanyar bata inda kana da ikonka, kana ganin dama ka yi abin da kake so. To, misalin irin wa'annan mutanen yanzu ma akwai su. Akwai mutane da yanzu suna ganin duka tsarin zawiyoyin nan ma tsarin bauta ne, bai kamata ma abinsa. A za a bautar da ku, a saukar da kawunan ku, ina ruwanku ne da su, ku je ku gina kanku yafi muku, muna gaya muku kun tsaya kuna bata lokutan ku. Akwai irin su da yawa suna faɗa. Duk lokacin da sun ga wani yana biyayya, yana hidiman lamarin Allah, yana cikin zawiyoyi, to babu abin da za su yi, farko abin da za su ce mishi, ya ce ai kai kana cikin wannan takhalluf har yanzu, kai ka wannan da sunan wayewa, ashe sun bata, ba su sani ba. Ai inda ya duba tarihin sahabbai har zuwa lokacinmu na yanzu nan, duka hidima ne da biyayya da kuma karɓan abun Allah Tabaraka wa ta'ala. Muddin mutum ya ƙi wannan, to girman kai ne a cike da shi. Kuma babu babban illa wanda ya sa mutane su ƙi tsari irin na zayoyin nan, wallahi in ba karatun boko na yanzu da tsarin makaranta, certificate ɗin nan, ɗaya zai samu certificate, shi fa ya sani ko dokta ne yayi ko profesa ne yayi, ya rubuta akan maudu'i guda ne, maudu'i guda ne ya rubuta research nashi na a cikinsa. Wanda ya karanta littafi sukutum a gaban malamin zaule wallahi ya fi sa. Amma shi yana ganin shi ya fi ƙarfin ya bi kowa, tunda dai shi ya kai wannan matsayin nan ya cika. Ba haka ba ne dan uwana, wannan hanya ne na cin abinci, ka riƙe ta. Sa'an nan ka riƙe hanyar iyayenka da suka bi. Iyayenka ba mahaukata ba ne, malamai na gaba da kai ba mahaukata ba ne. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da girmansa da darajansa, idan malamansa sun shiga baya ma zama a kujera, zai sauka musu ƙasa. Hakan nan kuma duk mun ga iyayenmu, mun ga yadda suke girmama manyan mutane. Idan sun zo ɗaya rawani yana kansa ma zai saukar da shi saboda girmamawa. Wannan ba ci baya ba ne, ba takhalluf ba ne, wannan ina ladabi ne da biyayya.
To Allah ya azurta mu, ya kiyaye mu daga girman kai din. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce zalika bi annahum kazzabu bi ayatina. Ba su fada a cikin wannan matsala ba face sai don sun ƙaryata ayoyinmu. Allah ya faɗar da su a wannan ba sa karɓan gaskiya. Wa kanu anha ghafilin, sa'annan sun kasance daga ayoyinmu daga cikin gafalallu. Haka Allah ya jarrabe su da wannan. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa wallazina kazzabu bi ayatina, lalle waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, wa liqa'il akhirati, sa'annan haɗuwar ranan ƙarshe, ranan ƙiyama, kamar yadda ya bayani a can suratul Nahl, yace ba su yi imani da lahira ba. A nan ma yace waɗanda suka yi imani da lahira ba, wali haɗuwa na ranan ƙarshe, habitat a'maluhum, ayyukansu sun rushe. Daman kuma sananne ne, idan ka yi shirka aikinka ya rushe, idan ka yi su'ul adabi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aikinka ya rushe. To duk wanda ya aikata wannan, duk aikin da ya yi ya rushe. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, shin za a saka musu da wani abu ne in ba abin da sun kasance suna aikatawa ba? Ba za a saka musu da komi ba, don girman kai da suka yi, Allah kuma zai saka musu da duk wani abu wanda an yi alkawari za a yi wanda ya karyata ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na'am.
واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين.
To bayan wannan lafta a cikin tafsiri a cikin Qur'ani, sa'annan Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya sake dawowa cikin ƙissan Sayyidina Musa alaihi salam da Yahudawa. Lokacin da suka ƙetare wannan tekun nan, da sun ga wasu sun dukufa suna bautawa gumaka, sun nemi Musa ya yi musu su ma abin da za su bauta mishi. Musa ya nuna musu lalle fa wannan abin da suke cikin sannan halakakke ne, kuma ƙarya ne kawai, ba wani abu, ba shi da tushe, ba shi da asali, ba su da wata hujja daga wurin su Abdullahi ibn Abbas da makamantansu. To, da mutane bani Isra'ila bayan sun ƙetare sa inna Musa ya tafi, sai sun duba ashe dama akwai gwalagwalai da sun ɗauka a muta a Qibta, hannun Qibtawa mutanen Misra ɗin nan, da kuma akwai gwalagwalai wanda sun kwashe kamar da sunan ganima sun tafi da su. Da sun tafi da su sai sun yi a'a kai, wannan haƙƙin nan ba namu bane, wanda mu mayar da shi. Sai sun tara gwalagwalen nan da azurfan nan duk sun tara shi. Da sun tara shi sai shi Samirin nan ya ɗauka. Da Samirin nan ya ɗauka, to Samiri yana kallon Jibril alaihi salam lokacin da ya sauka yana ba mala'iku umarni su tsaga tekun nan, yana gani. To nan takun wannan dokin Sayyidina Jibril da ya taka ɗin nan ya gani, sai ya iba ƙasa daga wurin nan, daga wajen takun nan, sai ya zo ya narka gwalagwalen nan, sai ya ƙera ɗan maraƙi da su, da shi. Da ya ƙera sai ya zuba mishi wannan abin da ya ɗauka daga kafan Sayyidina Jibril alaihi salam, kafan wannan nasa. Da ya zuba sai wannan gol ɗin ya fara cire murya kamar muryan shanu. Kamar muryan ɗan maraƙi. Ai ɗan maraƙi da ɗan shanu muryan su daban-daban ne, duka ɗaya ne. Muryan shanu dai muryan shanu, duk murya ɗaya ne. Na'am. Shi wanda ake ƙera shi maraƙi ne, ɗan maraƙi. To sai ya zuba, da ya zuba sai ya fara cire murya. Da ya fara cire murya, bani Isra'il sun gani sai sun fara rawa, sun ce kai wannan sun samu abun bautawa. Sai shi Samiri mai yake musu? Daman Musa ya musu alkawarin kwana 30. Da Sayyidina Musa ya yi shuwaki, Ubangiji ya ce a'a, zaka sake ƙara azumin kwana 10 sa'an nan zaka zo. Da sun ga Sayyidina Musa ya daɗe bai zo ba, sai Samiri ya ce musu ai Sayyidina Musa ya ɓata. Wannan shine ubangijinku da yana neman shi, da ya je bai same shi ba. Inna haza ilahukum wa ilahu Musa fa nasi, a can suratu Taha ko? Sai sun fara bauta mishi. To da sun fara bauta mishi shine anan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ba mu labari, wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasadan lahu khuwar. Wato mutanen Musa sun riƙi wato wani ɗan maraƙi bayan Sayyidina Musa alaihi salam, wato ijlan jasadan wani jiki ne. Malamin tafsiri sun yi ikhtilafi, wasu sun ce jikin nama ne da jini, wasu kuma amma babu rai, wasu kuma sun ce a'a yana nan a jikinsa na Na gold ɗin ne, amma don ƙasan ƙasan wanda an ƙiba daga ƙarƙashin kafan mala'ika Jibril ko kafan wannan dokin sa ɗin, shine yasa yana cire murya, ijlan jasadan lahu khuwar, yana da murya kamar na shanu, yana mo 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 ɗin nan. Su kuma sun ɗauka da gaske ne. A sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala a nan ya ce, alam yarau annahu la yukallimuhum wa la yahdihim sabila. In ba su da hankali ne, ba sa gani ne, wannan fa baya musu magana. Wanda in ce mutum Ubangiji, ai zai yi magana, yana da magana, yana da umarni, yana da hani. To wannan fa in ba bo bo ɗin nan ba shi da komai, ba abin da yake, shin ba sa gani ne? Alam yarau annahu la yukallimuhum wala yahdihim sabila, sa'annan baya shiryar da su wani tafarki ma, wani hanya da za su bi ma. Kawai a tsayuwan shin nan ba abin da yake in ba bo bo ɗin nan ba. Haka ma kuma dan wautan Bani Isra'ila din sun ce shi wannan Ubangiji ne, bari su bauta masa. Allah ya ce, alam yarau annahu la yukallimuhum wa la yahdihim sabilan ittakhazuhu wa kanu zalimin. Sun riƙe shi, sun kasance azzalimai da barin hanyar Allah, kuma riƙi dan maraƙin nan abun bautawa. Afwan. To a nan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala da sun yi haka din, Sayyidina Musa Allah ya sanar da shi, Allah ya sanar da shi, ya sani ga bayan kaɗin ga abin da ya faru, Allah ya gaya mishi, za mu zo gaba. Walamma suqita fi aidihim. To ayan nan tsarin Qur'ani tauqifi ne, bara a ce an wannan ba, amma ayan gaba ita ce tana bin wannan kafin wannan ayan, amma za mu biyar da tsarin Qur'ani ya zo da shi. Walamma suqita fi aidihim wa ra'aw annahum, lokacin da suka yi nadama, sun ciji yatsunansu, sun yi nadama bayan zuwan Sayyidina Musa kenan. Wa ra'aw annahum qad dallu, sun gani kuma sun tabbata cewa su sun bata ne, su batattu ne. Qalu la illam yarhamna rabbuna, lalle fa idan lalle har Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala bai ji kanmu ba, bai rahimce mu ba, wa yaghfir lana, sa'annan bai yi mana gafara ba, lanakunanna min al-khasirin, za mu kasance a cikin asararru. To yaushe su faɗi wannan maganan? Bayan zuwan Sayyidina Musa alaihi salam. Na'am, sayyidina.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
Na'am. To bayan dawowan Sayyidina Musa alaihi salam da ya je wa alkawarin Ubangijinsa, ya yi kwana 40. To kafin ya zo, Ubangiji ya ce mishi a can suratu Taha, wama a'jalaka an qaumika ya Musa? Qala hum ula'i ala asari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Me ya ce mishi? Qala fa inna qad fatanna qaumaka min qablika wa adallahum as-samiri. Sayyidina Musa tun a can yana da labari haka, amma bai yi magana ba a wurin a gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Abun ya yi mishi zafi, amma san bai nuna fushinsa da ladabi annabawa tare da manzon da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, bai nuna fushinsa ba. Walamma raja'a Musa ila qaumihi, a lokacin da ko yayin da Sayyidina Musa ya dawo, ya koma, ya dawo wa mutanensa, ya tarar da su suna bauta wa ɗan maraƙin nan, ghaddana asifa, yana mai fushi kuma mai baƙin ciki. Ghaddana asifan qala ya qaumi bisa ma khalaftumuni min ba'di, ya ku mutane na, tir da wannan wakilci da kuka yi a bayana, wakilci na da kuka yi a bayana. Bisa ma khalaftumuni min ba'di a'ajiltum amra rabbikum, shin kun yi gaggawa ne akan lamarin Ubangijinku? Kwana 30 na ce muku, Allah ya ce in ƙara kwana 10, ɗan kwana 10 nan ba ku haƙuri ba, kun yi sauri har kun bar bautan Allah, kun bauta wa wani abu. To daman Allah ya ce da ya gana da Ubangiji, Allah ya bashi alluna wanda an rubuta mishi shari'a ga baki ɗaya a ciki, wato Taureta. Duk abin da yake cikin ta, hukunce hukunce da sauransu, Allah ya bashi. A cikin ɓacin rai, Sayyidina Musa kuma daman yana da saurin ɓacin rai. Annabi ya bada misalai da yawa a cikin ɓacin ran Sayyidina Musa, amma yana da saurin ɓacin rai kuma yana da saurin fashewa. Lokacin da kissan da ta zo a hadisi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Ubangiji ya aiko wa Sayyidina Musa mala'ikan mutuwa. Ya zo wa mala'ikan mutuwa, Mala'ikan ya aiko da sai mala'ikan mutuwa zuwa gun Sayyidina Musa. Da ya zo gun mala'ikan mutuwa ya zo wurin sa ya ce mishi Allah ya aiko ni da in ɗauki ranka. Sai ya yi kokuwa da shi, sai ya buge shi a ido har ya tsola wa mala'ika ido. Sai mala'ika ya koma wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya gaya Ubangiji ga abin da bawanka Musa ya yi mini. Ya ce Musa zai aikata, amma ina so ka koma mishi, ka ce mishi ya duba shanu ko saniya ko mar'i ko wanne ya duba, ya aje hannunsa a bayansa. Gwargwadon hannunsa, wannan gashin da hannunsa za ta rufe, kowane gashi ɗaya za mu bashi shekaru wanda zai rayu a duniya. Amma Sayyidina Musa fa da ya aikata wannan bai gane cewa wannan mala'ikan mutuwa ba ne. Kuma a sunnar Ubangiji duk annabi manzo in za a ɗauki ransa sai an yi mishi, sai an shawarce shi da a ɗauki ransa ko a barsa a duniya. Sai Ubangiji ya mai da wa mala'ika Isra'il, mala'ikan ɗaukar rai, idonsa sauransu, sai an koma shi, sai ya zo saƙo, ya zo a sifansa na mala'ika. Sifan na farko ya zo sifan mutum ne, nan ya zo mishi da sifan mala'ika, yake ga Ubangiji ya ce ka samu shanu ka aje hannunka, gargwadon hannunka inda ta rufe duk zan baka shekaru za ka rayu. Tan a nan kaga annabi sai ya ce mishi to bayan wannan fa, ya ce mishi mutuwa, ya ce to ina ready, sai ka ɗauki. Sallallahu alaihi wasallam. Kaga annabawa da biyayya, in dai irin zamanin mu na yanzu nan tuni mutum zai ɗauka zai ɗauki shekarun nan. To sa'an nan Ubangiji to yana fushi, sai ya jefar da alluna, ya manta ma da allunan nan da Ubangiji ya bashi. Sai inna Musa a cikin fushi fushi wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sai ya jefar da allunan nan. Akwai riwayoyi da yawa da malaman tafsiri sun ce allunan nan sun farfashe da ya zo ya ɗauka wani abu bai samu a cikinsa ba, amma babu hujja a cikin wannan maganan, duk Isra'iliyat ne. Sai ya jefar da allunan nan. Wa alqala alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi, sai ya riko da kan dan uwansa yana jansa jikinsa. Irin ya dan uwanka ko kaninka ya wani abu kana so ka ladabtar da shi ɗin nan, haka ya riƙe shi yana jan shi. Haza bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi, yana jansa jikinsa. Sayyidina Harun me ya ce mishi a cikin ladabi? Sai ya ce mishi qala ya ibna umma, ya dan mamana. Ka san komin fushin mutum in ka ce mishi dan mamata dole zai wannan, domin shine na kusa da mutum. Yabna umma innal qauma istat'afuni, wa'annan mutanen nan fa sun raunana ni, sun ganni ina da rauni hakan nan, sai wa kadu yaqtulunani, kuma sun kusan ma su kashe ni, ba su kashe ni ba, amma babu wata hila ko dabara da ya kamata su kashe ni ba su yi ba, ba su aikata ba, sun aikata sun haka. Ace fala tushmit bi a'da, kada ka sa makiya su yi mun dariya, domin shamatatul a'da banzan abu ne. Shamata wato maki ya samu abun farin ciki, abun dariya ya yi wa wanda baya so. Daga cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana isti'aza da su ko da yaushe, kuma yana umarnin sahabbai su yi isti'aza da ita. Allahumma inni a'udhu bika min darki shaqa'i wa su'il qada'i wa shamatati al'ada. To duk lokacin maki in mutum an ce baya son ka, dare da rana shi har ma addu'a yake ko yana fata yana sa a zuciyan shi Allah dai ya sa ya ga wani abu na farin ciki wanda kai dai an kaskantar da kai ko an musguna ka. Kuma yana so ya ga duk mutane sun yi faɗa da kai, babu wanda yake son ka. Kullum yana cikin kulle-kulle da makirce-makirce akan ya ɓata sunanka, amma zai samu ne? Wallahi ba zai samu ba. Hausawa suke cewa ana muzuru ana shawo, zakaran da Allah ya nufe ta da kera, ko ba haka ba, sai ta yi. To alkawarin da Ubangiji ya yi maka na ɗaukaka za ka samu. Alkawarin da Ubangiji ya yi maka na ilimi za ka samu. Alkawarin da Ubangiji ya yi maka na jama'a za ka samu. Alkawarin da Ubangiji ya yi maka na dukiyan duniya za ka samu. Albarkacin da Ubangiji ya yi maka na karɓuwa a wurinsa za ka samu. Makircin mai makiri bare hana ka samu wannan ba. Sai dai ya yi abunsa na duniya yana rusa ayyukansa, kai kuma Allah ya aje maka matakala ne na hawa na ɗaukaka. Kaga shine Sayyidina Musa, Sayyidina Harun ya ce mishi wala tushmit bi al-a'da, kada ka sa makiya su yi mini dariya. Ya ga Musa yana wa ɗan uwansa kaza, ko a ce ni ma na yi laifi kamar yadda na yi laifi irin su, wannan ba aiki. A can Taha yake ce mishi ala yabna umma la ta'khuz bi lihyati wala bi ra'si, Sai ya bashi dalili, inni khashitu, ban aikata wannan ba, inni khashitu an taqula farraqta baina bani Isra'ila wa lam tarqub qawli. Ya kira domin su annabawa ne, Allah ya ba su, ya gafarta musu da shi da mutanen da ba su bauta wa ɗan maraƙin nan ba. Wa adkhilna fi rahmatika wa anta arhamur rahimin, kai ne mafificin mai rahama, mafificin rahama, ko kuma wanda kai ne kafi kowa rahama, domin rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala bara a kamanta ta da rahama har ta uwa ba, domin akwai hadisai da yawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yafi uwa da ɗanta, rahaman uwa da ɗanta Ubangiji ya fita wannan rahama. Har ma daga cikin wani sahabbai ya ce wallahi da za a shawarce shi ne da ranar kiyama Ubangiji ne ya mishi hukunci ko mamansa da babansa ne su yi hukunci, ya ce wallahi zai zabi Allah, ba zai zabi mamansa da babansa su yi mishi hukunci ba, domin ya san rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ta fi kowa. Shine ya ce wa anta arhamur rahimin. Na'am.
إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa haƙiƙa lalle ne waɗanda suka riƙi ɗan maraƙin nan, ya ce sayanaluhum ghadabun min rabbihim, haƙiƙa wani fushi daga wurin Ubangiji Ubangijin su zai same su, wa zilla da ƙasƙanci a cikin rayuwar duniya. Da wannan bautan nan da suke yi, Allah ya musu alkawari, wato wani fushi ne na Ubangiji wanda zai same su tsawon muddin suna raye yana tare da su. Sa'an nan ba fushin kaɗai ba, Allah zai sa wani ƙasƙanci da zai same su a cikin rayuwa. Kuma ya tabbata saka shi wuta ba. Mutum ya aikata wani sabo, ka kira shi, ka yi mishi nasiha.